أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا والدة حجج على الناس أجمعين. السلام عليك أيتها المظلومة الممنوعة حقها. اللهم صل على أمتك وابنة نبيك وزوجة وصي نبيك، صلاة تزلفها فوق زلف عبادك المكرمين من أهل السماوات وأهل الأراضين. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan rana na Asabar, wadda ta yi daidai da 4 ga watan Janvier, miladiya na 2020, a wannan studio na Radiyon Niya FM, a zama na 15 mai taken Zulamatu Zahra salamullahi alaiha, ma'ana zalincin da aka yi wa Fatima Zahra salamullahi alaiha. A zaman da ya gabata na 14, muna karatun huɗuba Fadakiyya, huɗuban Fatima Zahra salamullahi alaiha, wannan zazzafar huɗuba wadda ɗiyar Annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama ta yi ilƙa'inta a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a gaban cincirindo na muhajirun da ansar, wadda wannan huɗuba ta nuna cewa Fatima Zahra salamullahi alaiha annabin rahama Muhammad al-Mustafa ne ke magana a harshenta. Huɗuban da take cike da balaga wanda yake nuna mai wannan huɗuba ta makkanu akan ilmul badi. Huɗuban da take kunshe da zurfafa da nau'o'in ilmomi daban-daban, waɗanda na faɗa cewa waɗansu kunci neman taƙaitawa ba zai sa mu bi sharhan maganganun ba, wa'insu kuma gajiyawa da kasawa na gane zurfin ma'anan abin da Fatima Zahara salamullahi alaiha ta faɗa a cikin wa'innan kalmomi ɗin. A gurguje, ita wannan huɗuba, huɗuba ce annariya, huɗuba ce wadda take ta wuta, wadda a cikinta ta yi bulala ga wa'inda suka zalunce ta. Mun kawo inda Fatima Zahara salamullahi alaiha take cewa: أيها الناس اعلموا أني فاطمة وأبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، أقول عودا وبدعا، ولا أقول ما أقول غلطا، ولا أفعل ما أفعل شططا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Ta ce, ya ku mutane, i'lamu, ku sani, anni Fatima, lalle ni ce Fatima, wa abi Muhammad, kuma babana shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Aqulu audan wa bad'an, ina faɗan abin da nake faɗa farko da ƙarshe. Ina kan bakana akan cewa annabin Allah Sallallahu alaihi wasallam wa alaihi da Aliyul Murtada salamullahi alaihi su ne waɗanda suka fi kowa sanin littafin Allah. Ni ɗiyar annabi rahama ce. Wala aqulu ma aqulu qalban, ba ina faɗin abin da nake faɗa ba ne a bisa kuskure. Wala af'alu ma af'alu shaɓaɓa, ba kuma ina aikata abin da nake aikatawa na muhawala da nake na a bani gado na da kyautar da manzan Allah ya bani, ba akan ƙetare iyaka nake yi ba. Subhanallah. Mu kalli yadda Fatima Zahara take nuna wa al'umman nan fa abin da take a bisa ilimi take yi, amma bata samu kunya da ta saurare ta ba. Tana cewa wala aqulu ma aqulu ghalatan, ba ina faɗin abin da nake faɗa cewa ina gadon annabi ba akan kuskure, ba bisa kuskure nake ba, daidai nake. Wala af'alu ma af'alu shatata, kuma ba ina aikata abin da nake aikatawa ba na mu'arada da wannan gwamnatin ta Ababakar da neman a bani gado, ba bisa ƙetare iyaka nake yin su ba, ina yin sa ne a bisa mizani na shari'a. Wane ne ya isa ya gamsar da mu cewa ba ta da gaskiya mu karɓa? Ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, lalle wani jekada na Allah ya zo muku daga kawukanku. Azizun alaihi ma anantum, duk abin da ke wahalar da ku to yana wahalar, yana abu ne mai nauyi ga manzon Allah. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi baya son duk abin da yake wahalar da mu'minai. Harisun alaikum, mai kwaɗayi a kanku na ku tsira, bil mu'minin, game da mu'minai, ra'ufur rahim, mai tausayawa ne mai jinƙai. Sai ta ce fa in ta'azuhu ta'rifuhu, idan kuka nasaba shi kuka binciki wane ne shi, ta'rifuhu, za ku san sa. In ku nemi haka na kusan waye annabi rahama, waye Muhammadul Mustafa, waye jekadan Allah, za ku san shi. Bayan kun san shi, tajiduhu abi duna nisa'ikum. Tace in kun ka gano shi to za ku sami shi ne babana ba da matanku ba da kuka haifa. Duk wata mace duniya manzan Allah nan ba babanta ba ne, ni ɗaya yake baban, yake uba gare ni. Sai take cewa tajidunahu abiduna nisa'ikum, za ku sami manzan Allah babana ne ba da sauran matanku ba. Wa akha bin ammi, kuma za ku sami manzan Allah ɗan uwa ne ga ɗan amina, duna rijalikum, ba da mazajenku ba. Idan kuka bincike manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuka koma masa, za ku tarar da cewa ɗan uwan Imamu Ali ne mijina, ba ɗan uwan kowane ba ne daga mazajenku. Wannan tana faɗin maziya wanda Allah subhanahu wata'ala ya bata. Babanta annabin rahama ne Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sannan mijinta ɗan uwan annabin rahama ne Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wala ni'mal ma'ziya ilai, madallan wanda ake nasaba, aka nasaba ni zuwa gare shi. Wala ni'mal ma'ziya ilai, madallan wanda aka dangana ni zuwa gare shi. Domin in za a yi nasaba ɗin Fatima Zahra a dangana ta ‘yar wace, mahaifinta annabin rahama ne Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi, mijinta ɗan uwar manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alaihi. Dan haka take cewa za ku samu manzan Allah in kuka dangana shi, za ku san shi, ku gane cewa shi babana ne ba da matanku ba. Ma'ana duk ‘ya'yanku ‘ya'yanku ne, ni kaɗai ce ‘ya'yar ɗiyar manzan Allah. Sannan ɗan uwa ne ga ammi, ga mijina, ba ɗan uwan mazajenku ba ne. Madallan wala ni'mal ma'zi ilai, madallan wanda ake dangana ni zuwa gare shi sallallahu alaihi wa alihi. Fa ballagha risalata sabi'an bin nazarati.
Fatima Zahara salamullahi alaiha a wannan khutuba ta alfadakiya ta ce manzon Allah ya yi da jekadanci sadi'an bin nazarat, yana mai tsagewa da gargaɗi da Allah ya ce ya tsage, gargaɗin da Allah ya ce ya yi, ya yi. Ma'ilan an madarajatil mushrikin, kuma manzon Allah ya yi da wannan saƙo yana mai karkacewa an madarajatil mushrikin, daga mashiga ko hanya ta mushrikai. Dariban sabajahum, yana mai saran tsakiyan wuyayuwansu. Ahizan bi akazamihim, yana mai danƙan maƙogarin nan mazaje zuwa ga gaskiya. Da'iyan ila sabili rabbihi bil hikima, yana mai kira zuwa ga hanyar mai renansa da hikima, wal mau'izatil hasna, da wa'azi kyakkyawa. Yajiful asanama, yana nisantar da gumaka. Yajiful asnama, yana kora gumaka da ƙarfi, ya kore su a jaziratul Arab. Wa yankutul hamma, kuma wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya kifan da gumaka a bisa tafandaman kansu. Hatta in hazama jam'u, har inda taron mushrikai ya wargaje, wa wallawul dubra, suka juya baya, hatta tafarra lailu an subhihi. Annabi bai gushe ba a bisa wannan aiki, in ji Fatima Zahara salamullahi alaiha, har sai da tafarran lailu, dare ya tsaga, an subhihi, daga asubansa, ma'ana sai da dare ya tsaga asuba ta keto, annabi yana wannan aiki nasa, ya kawar da duhu, haske ya zo. Wa asfara alhaqqu, bai gushe a bisa wannan aiki na kira zuwa ga hanyar Allah ba, har sai da gaskiya ta bayyana an makhdahi, daga tsintsanta aka gane haƙiƙanin gaskiyar ga ita ce. Wa nataqa za'imuddin, bai gushe ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi yana fama akan shiryar da ku har sai da shugaban addini ya dinga magana, ya zama cewa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi shine shugaba kuma mai magana, in ana magana to jagoran addini yake magana. Wa kharasat shaqashiqu shayatin, mabiya kaskantattu na shaiɗan suka zamo bebaye ba sa iya dumi, manzan Allah yake magana. Fatima Zahara salamullahi alaiha a wannan khutba fadkiya tana nuna yadda manzan Allah ya dage ya kori ɓanna a jaziratul Arab, ya kawo shari'a. Tace bai gushe ba akan wannan sai da ya bayyanar da tsintsan gaskiya. Wana daqa za'imuddin, ya zama jagoran addini shike magana. Wa kharasat shaqashiqu shayatin, kaskantattun jama'a mabiya shaiɗan suka zamo bebaye. Wa ɗaha wa shizun nifaq, mutane ƙasƙantattun mutane masu na munafukai suka yi kuskure, ma'ana ya zama cewa mahangansu ko manufansu ta yi kuskure, ba su iya yin nasara ba. Wan khalat uqdatul kufri wa shiqaq, da annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi ne igiyan kafirci da igiyar rarraba ta warware. Lokacin da manzala sallallahu alaihi ya zo, ya warware igiyan kafirci, ya warware igiya ta rarraba. Wa fukhtum bi kalimatil ikhlas, tace zawar annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi yasa kuka faɗi, kuka furta, wa fukhtum, kuka furta, bi kalimatil ikhlas, da kalma ta ikhlasi ta la ilaha illallah. Da ba kwa cewa la ilaha illallah sai da manzala sallallahu alaihi ya zaka, shine yasa kuka yi lafazi, kuka furta kalmar ikhlasi. Fi nafarin min bidil khimas, A cikin wani taro na farare masu ɗamfararren ciki, ma'ana a bisa dawakai, annabi rahama ya yaƙe ku, kuka dawo ma Allah. Wa kuntum ala shafa hufratin min nar. Kafin zawar manzon Allah, kuna a bisa gaɓa, kuna a bisa gefe na ramin wuta. Muzqatu sharib, ku ba kowa ba ne, wani ɗan abu ne da mai shan ruwa ke tofewa a bakinsa. Misalin ku, tamkan irin ‘yan ruwan da ke saura a bakin mai shan ruwa kuma ya tofe, haka kuke, ku ba kowa ba ne kafin zawon manzon Allah. Wa nazhata tami'i. Kamin zawwar manzon Allah, ku dama ce ta mai tsammani, duk wanda ke tsammanin ku yana da dama akan ku. Da mutum ya ji cewa yana so ya samu ganima, ku dama ce gare, ba kowa kuke ba, sai a zo a farauce ku, a ribace ku. Kafin zawon manzon Allah haka kuke. Wa qabasatal ajlan, kafin zawon manzon Allah, tana faɗa wa muhajirin wal ansar, a kafin zawon annabin rahama, arha gare ku kacal, kamar irin yadda mai gaggawa yakan zuwa ya ɗosani wuta ya wuce, haka kuke. Ba ku da wani tsada, ba ku da wata ƙaya, ba ku da wata matsala, irin yadda mai son ya ɗoshi wuta yakan zuwa da gaggawa don zafin wuta kai ya isai, ya ɗosana ya wuce, haka wanda ke son farauta kuke zuwa yayi ku ya tafiyarsa, ba kowa kuke ba a wannan lokaci. Wa mawdi al aqdam, tace kafin zawar manzon Allah ku ba kowa ba ne. In ma kun kasance abin takawa ne da kafafuwa, take ku ake yi da kafafuwa, ku ba kowa ba ne. Tasharibuna ɗaraqa, kuna shan gurɓatattun ruwa, wa taqtatuna alqidda, kuna cin margi. Azillatan khasi'in, kafin zawar manzon Allah ku ƙasƙantattu ne, walakantattu. Takhafuna an yatakhatafakum an-nas, kuna rayuwa a garuruwanku, kuna rayuwa a ruggagenku, kuna rayuwa a tungagenku a cikin tsoro, kuna jin tsoron wata jama'a ta zo ta kwashe ku da ku da iyalanku. Haka kuka rayu. Takhafuna an yatakhatafakum an-nasu min hawlikum. Min hawlikum. Kuna jin tsoron mutane su zo su ribace ku, su tafi da kowa daga gefen ku, su yabce ku. Kuna jin tsoron haka. Amma fa anqadhakumullahu tabaraka wa ta'ala bi Muhammadin. A wannan hali da kuke ciki na ƙasƙanci da tsoro, ko ba kowa ba, kuna a matsayin muzqata sharibi, sannan nuzhata tami'i, qabasata al-ajlan, mawdi al-aqdam, tashrabuna taraqa wa taqtatuna al-qidda, azillatan khasi'in. Tace kuna a wannan halin, Allah subhanahu wata'ala fa anqadhakumullahu, Allah madaukin sarki ya tsame ku bi Muhammadin, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Ba'da lutayya wallati, bayan yan watan muhawala, wallati da kuma ƙoƙarin da manzo Allah yi, ma'ana bayan ƙoƙari da shammara da himma wadda manzon Allah ya nuna don ya shiryar da ku, bayan wannan muhawala jiddiya annabi ya shirye da ku. Wa ba'da an muniya bi buhumin rijal wa zu'ban al-arab wa marati ahl kitab. Tace annabin rahama ya tsame ku, wa ba'da an muniya, bayan an jarabce ku, bi buhamin rijal, da kangararrun mazaje jarumai waɗanda ba a gane alƙiblansu, an jarabce ku da kangararrun jaruman mazaje, wa zu'banil arab. Allah ya tsame ku, ya taimake ku da manzan Allah bayan an jarabce ku da kurayen larabawa, wa maradati ahlil kitab. Allah ya tsame ku daga manzan Allah saboda bayan Allah ya jarabce ku da kangararrun Ahlul kitabi. Amma albarkacin manzon Allah, kullama auqadun nara lil harbi adafa'aha Allah. Saboda samuwar manzon Allah, inji Fatima Zahra, Duk sanda suka hura wutan yaƙi, sai Allah ya kashe wannan wuta ɗin. Aw najama qarnu shaitan, ko duk sanda jama'a shaiɗan ta bullo, qarnu shaitan, jama'a shaiɗan, ba ƙahon shaiɗan ba. Shi da yawa da yawa wasu suna fassara qarnu shaitan da ƙahon shaiɗan, la. Kamar irin hadisin da manzala sallallahu alaihi yake nuna ɗakin Aisha, yake cewa ha huna fitina, ha huna fitina, nan fitina take, nan fitina take. Min haisu yatalaw qarnu shaitan, ta inda nan jama'a shaiɗan za su bullo, ba ana nufin ƙahon shaiɗan ba, a kiyaye. Ma'ana a ɗakin Aisha, a hadisin da zo a Muslim, annabi ke cewa nan ne karnu shaiɗan, jama'a shaiɗan nan za su bullo, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Fatima Zahra salamu alaiha take cewa aw najama qarnu shaitan. Ana ilmul badi. Wani irin a Fatima Zahra salamu tana da sallatuwa akan ilmul badi. Sai ko dusan da najama qarnu shaitan, jama'a shaitan suka bullo, aw faghara faghiratun min al mushrikin, ko wata buɗe baki na mushrikai ya faru, mushrikai suka hamce wagegen bakin su, qazafa ahahu fi lahawatihi, a cikin lakkan bakin ta mushrikai sai manzon Allah ya jefa ɗan amminsa, ɗan uwansa Imamu Ali. Ma'ana duk sanda mushrikai suke wani motsi, sai manzon Allah ya kinna musu Imamu Ali ya danne su. Wannan tana faɗin hususiyya da rahaman da Allah ya yi wannan al'umma da manzon Allah da mijinta Imamu Ali dan Abi Talib a gaban muhajirin wal ansar, kowa ya yi shiru. Sai take cewa fala yankafi hatta ya da'a janahaha bi akhmasihi. Idan manzon Allah wasu mushrikai suka motsa, idan ya tura Imamu Ali, Ali alayhi salam, tace ba zai natso ba, ba zai tsaya ba har sai ya take fika-fikin waɗannan mushrikan, sai ya take fatan kunnuwansu, wa yukhmidu lahibaha, sai ya bice yulan wannan wuta, bi saifihi, da takobinsa, makdudan fi zatillah. Tace Imamu Ali yana mai wahala a cikin zatin Allah, mujtahidan fi amrillah, yana mai ƙoƙari a cikin al'amarin Allah, qariban min rasulillah, yana makusaci ga manzan Allah, sayyidan fi awliya'illah, yana shugaba a cikin masoya Allah, mushammiran, yana mai jaye damtse, nasihan, yana mai nasiha, mujiddan, yana mai ƙoƙari, kadihan, yana mai wahala, la ta'khuzuhu fillahi lawmatu la'im. Tace zargin mai zargi a cikin sha'anin Allah baya kama Imamu Ali. A nan Fatima Zahra salamullahi alaiha tana faɗa wa muhajiruna wal ansar ni'iman da Allah yi ma wagga al'umma da manzan Allah da Imamu Ali. Yadda Allah ya agaji wannan al'umma, ya tsame ta daga sharri da fitina da bala'i da manzan Allah da Imamu Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Yadda takobinsa ya bi da maƙiya Allah suka yi saranda hasi'ina azillatan a gaban girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, take faɗa musu. Tace a san da yake wa'annan ayyuka, la ta'khuzuhu fillahi lawmatu la'i, zargin mai zargi bai kama Imamu Ali akan sha'anin Allah. Tace amma fasar da yake haka, wa antum fi rafahiyatin, sannan ku kuna nan kuna rayuwanku a cikin sauƙi, fi rafahiyatil aish, ku kuna rayuwa a cikin sauƙin rayuwa ne. Wahalar da miji da Imamu Ali ya sha a wajen kafa addinin Allah ba ku sha ta ba. Sadda duk yawa ga wahalhalu Annabi rahama ke tura shi ya danne mushrikai in sun motsa, ya jefa shi a hargagin yaƙi, ba zai tsaya ba har sai ya take wuyayuwansu, ya aza ƙafarsa a bisa fatun kunnuwansu sun yi saranda. Ta ce a wannan lokaci ku kuna cikin rafahiyatin min al'aish, kuna cikin jin daɗin rayuwa, wadi'una fakihun, kuna masu murna, kuna a cikin ni'ima, aminun, kuna amince, Duk wahalar da Ali Abi Talib alaihi salam yake yi a gaban manzon Allah dan tabbata addinin Allah, a wannan lokaci ko ba ku ɗau wahalar da ya ɗauka ba. Tatarabbasuna bina dawa'ir. Kai, jiran ma kuke yi wa'insu bala'o'i ko musibu na yaƙi su dawo akan mu a ce an yi nasara, an kashe Ali ko an kashe manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wa tatawakkafuna al-akhbar. A lokacin da Ali ke wa'annan hidindimu na kafuwar addinin Allah yake wahala, ku a wannan lokaci kuna jiran ku samu labarin cewa an gama da Imamu Ali, an kashe manzan Allah, wa tankisona inda nizal. Kuma ku kun sani a wayannan lokacin ake faman kafa addinin Allah, idan ana yaƙi gudu kuke yi. Haka Fatima Zahra salamu da ta faɗa musu. Wa zai musa mata tunda an yi gudu? An je yaƙin Badar a Uhud. Malam Umar ya tausa a guje, yace yana hawan dutse kace gangara yake yi, saboda iya ya buɗe iyalin zamin dokinsa a guje. Ta ana gudu kajaja kajaja kajaja. Yace wa Abu Qatada, yace masa me ya faru ne? Yace amrullah amrullah, mu tafi, in ba kai ba ne wuri. Duk suka watse. Ali alaihi salam ya tsaya ya kare manzon Allah. Amma a yau kaga rashin kunyan da ake wa iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Fatima Zahra ta ce watanki sona inda nizal, kuna ja baya ku sheƙa a guje a lokacin yaƙi. Wa tafirruna min alqital, kuna gudu daga yaƙi sadda Ali yake kutsa ma hargagin yaƙi. Amma falamma ikhtara Allah li nabiyhi dara anbiya'ihi, lokacin da Allah ya zaɓa ma annabinsa gidan annabawansa, wa ma'awa asfiya'ihi, lokacin da Allah ya zaɓa ma annabinsa makomar zaɓaɓɓinsa, ma'ana da annabi ya bar duniya, zahara fi kuma hasakatun nifaq, ta ce sai ga alama, ga ƙaya ta munafuci ta bayyana a cikinku. Duk ƙoƙarin da ya na shiryar da ku, ya zama rahama gare ku, kuna ƙasƙantattu, kuna walaƙantattu, ku ba kowa ba, mazaƙatu sharif, irin wanda mai shan ruwa ke tofewa, haka kuke ba komai kuke ba. Duk wahalar da Ali Abi Talib ya yi wajen kare addinin Allah da tabbatan addinin Allah, Fatima Zahra take cewa ana zaɓa ma lokacin da Allah ya zaɓa ma annabinsa gidan annabawansa makomar zaɓaɓɓinsa, zahara fikum haskatun nifaq, sai ga ƙaya na alaman na munafuci ya bayyana a cikin ku. Wa samula jilbabuddin, wa samula jilbabuddin, riga addini ta tsuha a cikinku. Wana ɗaƙa ƙazimul ghawin, ta ce lokacin da manzon Allah ya bar duniya a cikinku, wanda yake kazim bai iya ɗumi, shiru yake, kazimul gawin, wanda a shiru a cikin walaƙanta, a cikin halakakku, wani ɗaƙayin sai zan yana ɗumi. Da annabi yana raye bai ɗumi, bai magana. Amma yanzu da ba manzan Allah, wana ɗaƙa kazimul gawin, wanda a shiru jahili cikin ɓatattu, yau ga shi ke magana wai halifa ne. Yau ya zan halifa, shi ke magana wai. Fa khatara fi arsat na'am, take cewa wa nabagha hamilul aqallin, wanda yake ba kowa ba a cikin waɗanda a ‘yan kaɗan, waɗanda da bayu ne, Banu Taym bayu ne, ru'atul ibil wal agnam, macaya raƙumma ne, Banu Taym bayu ne. Wanda na yi wannan magana, na fi bayani akan ƙabilar Banu Taym a cikin karatuna mai taken Kashaful Lasam an haƙiƙati Abi Bakr wa usratihi. Wanda ya koma ma wannan karatu zai ji Yadda na yi bayanai akan ƙabilar Tiyan, wace ce ita? Ba kowa ba ce, akan yanke al'amari ba da su ba. A Makka wannan ƙabila ƙasƙantattan ƙabila ce, walakantattan ƙabila ce, ba ta sawa ba ta hanawa, bayi ne. Amma yau saboda manzon Allah ya bar duniya, in ji Fatima Zahara, wana sai ta ce sai gashi wana bagha hamilul aqallin, wanda yake khamil, wanda ba a ma ambatansa, ba a sansa ba, ba kowa ba a cikin ‘yan kaɗan, yau sai ga ya tsira. Na bagha ya tsira. Wa khadara faniqul muftilin, ta ce manzon Allah yana barin duniya. Da suka tabbata manzon Allah ya bar duniya, sai ga karon raƙumi na maɓarnata, gashi yana ci da wai ƙarfi ne ya kai, yau bambami yake yi. Yau ga wani karo bijimin raƙumi, yau gashi yana ci da wai ƙarhinsa ya kai, shi na ake jin hargagi ne. Wai ba a jin ɗuriyar manzan Allah a yanzu da ya bar duniya. Wai yanzu Ali ba kowa ba ne, wai yanzu ni ba kowa ba ce. Yanzu wannan karan raƙumi, wai yanzu shi ne ke ci da wai ƙarfi ne ya kai amalami. An gaishe ki ɗiyar manzan Allah. Fa khatara fi arsatikum, tace sai ga wannan raƙumin da ke ganin a yau ya kai amale, wai ya karkaɗa wutsiyansa a farfajiyanku, shine jagora, kowa ya bi. Wa aqala ash-shaytanu ra'sahu min maghrizi, tace a yau shedan ya bullo kai ne da sadda bana yana raye, inji Fatima Zahara. Shedan ya ɓoye, amma a yau ya bullo kai ne, wai shine leader, shine jagora, kowa ya bi, shi ke umarni, shi ke hani. Yanzu ya ce ban da gado. Hatifan bikum fa alfakum li da'awatihi mustajibi. Wannan shedani yanzu ga yana kira zuwa gare ku, fa alfakum ya same ku, li da'awatihi ga kiran da ya muku, mustajibin, kuna masu karɓa ma wannan kira. Kun karɓa ma wannan kira. Tace wal girrati fihi mulakhizi, game da ruɗin da ya muku, game da yaudaran da ya muku, yanzu ita kuke duba, wai yanzu ba Ali ne khalifa ba, ni kuma bana da gado, kuma kun sallama kun miƙa wuya ga wannan ruɗuwan da ya muku, wannan yaudaran da ya muku, ita kuke diba, kuna jiran daula. Sumastankhadakum fawajadakum khifafan. Tace wannan shaiɗan ya jinjina ku kuma ya same ku ba ku da nauyi. Da yana tsammanin imanin ku tabbatacce ne, rasihi ne, ashe ba haka ba ne. Fawajadakum khifafan, da ya jinjina ku ya same ku marasa nauyi. Wa ahmashkum fa alfakum gidaban, ya fusatan da kuwa, ma'ana ya karkaɗa ku dan ku yi fushi, kuma ya same ku dama husace kuke. An taɓa mu iyalan gidan manzon Allah, kuma kuka yi fushi da wanda muke fushi da shi, ma'ana wannan Fatima Zahra salamu alaiha tana nufi fa akhmashakum, ya fusatan da kuwa akan mu, fa alfakun gidaban, ya same ku dama ashe kuna fushi da mu, abin da yana ku bayyana dan annabi yana raye ne. Yanzu da annabi raye, sai hushin nan da kuka ɓoye a ranku yanzu gashi ya bayyana. Fa wasamtum ghaira iblikum, yanzu gashi muna kallo, in ji Fatima Zahra, kun yi lallas, kun yi shaida ga raƙumman da ba naku ba. Mu ne ake bi, amma yanzu ba mu kuke bi ba. Yanzu kuna bin waya Abubakar, ba mu ba. Fa wasamtum ghaira iblikum, kun yi alama ga raƙumman da ba naku ba dan rikici.
Wa waradtum ghayra mashrabikum, kuma yanzu gashi kun tizga wurin shan ruwa ba wurin da ya kamata ku sha ruwa ba. Mu ne iyalan gidan annabta, mu ne halifofin Allah, mu ne taskan da aka aje ilimin Allah, kun ban mu kun bi Abubakar. Ina magana ina da gado, yana cewa bana da, kun ban da kun bi shi. Wa waradtum ghayra masharibikum, kun tizga ma mashayar da ba ta ku ba. Haza tace duk wannan abin da kuka yi, wala ahadu qaribun, zamanin da manzon Allah ya bar ku kaɗan gajere ne, ba a ma daɗe ba, gajere. Wala kalamu rahib, amma raunin mai faɗi ne. Wa jurhu lamma yandamilu, raunin wafatin manzon Allah bai ma riga ya warke ba, amma yanzu gashi kuna cutar da ɗiyan manzon Allah. Suna zaune muhajirin wal ansar, take wannan huɗuba mai zafi, tace wal ahadu qaribun, zamanin da manzo Allah barku wafatin sa kusa yake bai daɗe ba. Wal qalamu rahib, raunin mai faɗi ne na wafatin manzon Allah. Wa jurhu lamma yandamilu, raunin bai riga ya kafe ba ya warke, amma yau gashi tun ma mutuwan wafatin shahadar manzon Allah ba ta yi nisa ba, raunin bai warke ba, gashi yau kuna cutar da iyan manzon Allah. War rasulu lamma yuqbar, tace kai kun fa zabura wajen cutar da mu tun ma ba a turbuɗe annabin rahama ba. Ibtidaran za'amtum khawfal fitina, kuna masu gaggawa ku zamo khulafa a bayansa, kuka za'ama wai za ku zaɓi halifa domin jin tsoron kar a samu fitina, wai annabi bai bar kowa ba. Ala fil fitnatin saqatu. Fatima Zahra ku saurara, kun ga wannan zaɓi da kuka gaggawa kafin a turbuɗe jikin manzon Allah, kuka zaɓi wani halifa ba zaɓin Allah ba, ba zaɓin manzon Allah ba, kuna masu za'ama wai tsoron fitina, ta ce ku saurara, fil fitinati saqatu, a cikin fitina kuka fada. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, kuma lalle wutan jahannama mai kewayewa ce ga kafurai. Wannan aiki da kuka yi makoman ku jahannama ne. Fa hayhata minkum wa kaifa bikum wa anna tu'fakun. Ya subhanallah, kaji tsarin nizamin magana na balaga na iyar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Ta kalli wayannan muhajirin da ansar, tace wa kaifa bikum wa anna tu'fakun. Tace mamaki nake da kufa, kuna ban mamaki. Wa anna tu'fakun, ta ƙaƙa za ku ƙaryata hujjojin Allah. Wa anna tu'fakun, ta ƙaƙa za ku ƙaryata littafin Allah. Wa kitabullahi baina azhurikum, ga littafin Allah a gabanku, in faɗi ina da gado a ce bana da gado. Umuruhu zahiratun, tace wannan littafin Allah fa al'amuransa bayyanannu ne. Wa ahkamuhu zahiratun, al'amuran hukumce-hukumcen wannan littafi zahiratun masu haske ne. Mu kalli wannan magana. Umuruhu zahiratun wa ahkamuhu zahiratun, al'amuran alƙur'ani bayyanannu ne, wa ahkamuhu zahiratun, kuma hukunce-hukuncensa masu haske ne. Wa a'lamuhu bahiratun, kuma alamomi a'lam na alƙur'ani bahiratun tserarru ne waɗanda suke a fili. Wa zawajiruhu la'ikhatun, firgitarwa da tsoratarwar da alƙur'ani yayi la'ikhatun bayyanannu ne. Wa awamiruhu wadihatun, umurce umurce da ƙur'ani yayi na azartar bayyana suke. Fatima Zahara ta ce musu wa qad khallaqtumuhu wara'a zuhurikum, amma duk da haka kun bar alƙur'ani bayan banku. Aragabatan anhu turidun, Tace yanzu kuna nufin ne ku kwaɗayi daga barin Alƙur'ani ku kau da kai? Am bi ghairihi tahkumun, ko kuna son ku yi hukunci da wani Qur'ani ne? Bi'sa lizzalimina badala, tir da wannan musaya da azzalimai suka yi. Musiba jama'a. Wannan hutuba da take zubawa mai wuta Fadakiya, sanda take yin ta, muhajirai da ansar ana nan an yi zaune ci kai ana saurari. Ta ce gashi kun bar littafin Allah bayan banku, a ragabatan anhu turidun, wai kuna nufin ne kuna kwaɗayi daga barin littafin Allah ne? Am bi ghairihi tahkumun, ko kuna haƙoron hukunci ne da wani littafin Allah? In hakan ne, bi'sa lizzalimina badala, tir da musayar da azzalimai suka yi na canza wani magana da maganan Allah, magana wanda maganan Allah. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Fatima Zahra salamu alaiha take cewa wa man yabtaghi, duk wanda ya, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi wani addinin musulunci ya zamo mai addini, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa gare sa ba, wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kuma wannan mutum wanda ya musaye wani addini da addinin musulunci, a ran kiyama yana a cikin matsiyatan da za su yi asara, irin asaran da babu kamfanin insurance da zai baka tallafi. Bayan da take faɗin wannan khutuba, sai take cewa summa lima talbisuna illa raisa an taskuna nafratuha summa lan talbisu. Tace sannan ku sani ba fa za ku zauna ba illa raisa an yaskuna nafaratuha, face gwargwadon sadda taurin kan wannan dabbar zai tsaya. Yanzu kuna bisa dabba tana muku taurin kai, tana taurin kai, na'am. Tace amma ba za ku zauna ba, ba za ku rayu ba, illa gwargwadon yadda taurin kan wannan dabban zai dakata. Wa ya salasa qiyaduha, a lokacin da jagorancin ta sauƙaƙa aka iya kama ta a ja. A da ku ba kowa ba ne, rayuwanku tamkan wata dabba ce mai turjiya, amma da babana manzon Allah da mijina Imamu Ali ta zama mai sauƙin ja, al'amari ya miƙu gare ku. Yau har kuka dawo kuka ci layi, kuka ce wai wannan ne halifa ba Ali ba, wai ni ma ban da gado, shi an mai gaskiya, ni na yi ƙarya. Summa akhastum, tace bayan da manzon Allah ya kwantar da taurin kan wannan dabba ta miƙa ja, summa akhastum turuna waqadataha, sannan kuma kuka shiga kuna hura ruruwan wannan wuta, wa tuhijuna jamrataha, kuna rura ƙyanƙyashenta, wa tastajibuna li khutafi shaytan al-ghawi, kuna karɓa makiran shaiɗan halakakke, wa idfa'i anwarid dinil jali, kun miƙe kun tsayo a wajen bice hasken addini bayyananne, wa ihmali sunanin nabiyyi safi, kun tsayo a wajen yohintar da sunnonin manzon Allah tatattu. Wai yau gaye ana maganan cewa bana abin da annabi ya bari ba a gadansa. Kun tsayu ku a wajen yohintar da sunnonin manzon Allah asafi tsarkakakku. Tashrabuna hasawan firtiqa'i. Wannan karin magana na tashrabuna hasawan firtiqa karin magana ne da ake bugawa ga wanda yake nuna ma a zahiri yana taimakonka, amma a haƙiƙanin al'amari yana jayo makansa amfani ne. Sai Fatima Zahara ta ce wa wa'annan muhajirin wal ansar tashrabuna hasawa firtiqa'i. A wancan lokacin kuna nuna agazawa ga manzan Allah da addinin manzan Allah, amma wajen jayo makawukanku amfani.
Haswan sha, irin sha na tsuntsu shine hasaw. Tashrabuna haswan firtiqa, karin magana ne. Laraba sukan buga wannan karin magana ga wanda yake ƙoƙari ga wani al'amari, wanda kuma yake nuna ma kai yake ma, amma zahirin baɗin al'amari ba dan ka yake ba, yana ja kansa amfani ne. Take cewa tashrabuna hasawan firtiqa, kun bazzala ƙoƙari da himma a wajen addinin Allah, tsammanin kuna taimaka ma Allah da manzo Allah, ashe amfani kan kuke jawo ma. Yau gashi har da gado da kyauta ta duk an ƙwace. Wa tamshuna li ahlihi wa wuldihi fi khamarati wad-darra. Tace ga ku a yau kuna tafiya a cikin sha'anin iyalan gidan manzon Allah da ƴaƴan manzon Allah fil khamarati wad-darra. Shi ma wannan karin magana ne na Larabawa. Wannan karin magana ana cewa ana faɗin shi ga mutum wanda yake wata dubara, yayi wata yaudara ga abokinsa, sai a ce ya dubbu lahu darra'a wa yamshi al-khamra'a. Shine ta yi aksin magana, ta aksantar da ita. Larabawa na faɗa wa mutum wanda ya shiga wani kunci, kamar ya shiga kurmi, wanda ya ɓuya a cikin dufin itatuwa, yana neman sharri ga ɗan uwansa, sukan cewa ya dubbu darra'a wa yamshi al-khamra'a. Shine Fatima Zahara ta aksantar da wannan kalma, ta ce wa tamshuna li ahlihi wa wuldihi fil khamrati wad darra'i. A gane ma'anan kalma ya jama'a. Ma'ana kuna tafiya kun ɓuya kuna neman halaka da musiba ga iyalan gidan manzon Allah. Wa yasiru minkum ala misli hazzil muda, kuma daga cikinku kuna tafiya akan sha'anin iyalan gidan manzon Allah, jinkirin da kuke na agaza muna kaman mai tafiya a bisa kaifin yuka. Ka san mai tafiya bisa kaifin yuka baya takawa sosai. To a wajen agaza muna, a wajen taimakon iyalan gidan manzon Allah, Fatima Zahra take cewa kaman kuna tafiya a bisa kaifin yuka ne, ba kwa so. Akwai balaga zube. Fatima Zahara ta yi amfani da ilmul bade a cikin wannan huɗuba din. Wa wa'azi sanan fi hashan, tace a wajen kiran da muke ku agaza muna, kai ka ce ku wa wa'azi sinani kuna tafiya ne a bisa tsenin mashi fil hashan, a wajen kaushi, wajen tafiya da kuke ji, kuna jin ƙasar ta koma muku kaman tsenin mashi a wajen ku agaza muna, ba ku buƙata. Wa antumul an, tace gashi yanzu ku taz'umuna alla irsalana, kuna wai za a wai babu gado gare mu, wai annabi ya ce inna ma'asharul anbiya ila nuwarris, mu taron annaba ba ma gadarwa, ma'ana in mun mutu abin da muka bari sadaka ne. Fatima Zahara take cewa wa antum la'ana taz'umuna alla irsalana, tace yanzu ga ku kuna za'ama babu gado gare mu. Afa hukumar jahiliya tabghun, wa yanzu hukuncin jahiliya ne kuke neman ku ɗabbaka akan mu, bayan Allah ya ce ana mamaci ɗaya gadon ubansa, ni ɗiyar manzon Allah ce, yanzu ku zo min da wani ruɓaɓɓen hadisi na bogi, ku ce wai annabi ya ce ba a gadansa. Afa hukumar jahiliyyati tabghun, shin hukuncin jahiliya ne kuke so ku ɗabbaka? Wa man ahsanu min Allahi hukuman liqaumin yuqinun, wa yafi Allah kyakkyawan hukunci ga mutanen da ke da yaƙini? Allah fa ya riga ya hukuntar, ni ina gadon babana, amma wani ya zaka ya ce ga hadisi, wai ni bana gadon babana. Hadisin da ni diyar manzon Allah ban san shi ba, hadisin da mijina da bi kowa sanin tawilin Qur'ani bayan manzon Allah bai san shi ba, wannan Dajjal ya zaka ya ce wai akwai shi. Sai take cewa afala ta'qilun, ba za ku hankalta ba?
Ku gane cewa wannan hukunci ne na jahiliya za ku ɗabbaƙa min? Bala, qad tajalla lakum kashamsi dakhiyati, tace haka ne, ya bayyana gare ku tamkan rana lokacin duha, anni binatuhu, ni diyar manzon Allah ce, ba mai shakka cewa ba shi aifan ba, bayyane ke gare ku kamar rana lokacin duha akan ni diyar annabi ce. Tunda kun san da haka, dan me za ku ce bana gadonsa tunda ni shi babana ne? Dan me? Ayyuhal muslimun, Fatima Zahara salamullahi alaiha ta kira take, ya ku musulmi, a ughlabu ala irsi, ni ne za a rinjaya a ƙwace mini gado na? Ya bana Abi Quhafa, ya kai dan Abu Quhafa, a fi kitabillah, a cikin littafin Allah, tarisu abaka wala arisu abi? Ya kai ɗan Abi Quhafa, za ka gadi ubanka a littafin Allah, ni ba zan gadi babana ba? Laqad ji'ita shay'an fariya, lalle ka je ma wani abu na ƙiryan ƙarya. Fatima, kin yi gaskiya. Wallahi alazim, duk wanda ya za'ama bata da gado dajjal ne, kowai maƙaryaci ne, azzalimi ne gashin. Fatima Zahra ta yi kira. Alhamdulillah da Allah ya samu cikin wani mun karɓa. Ta ce, ayyuhal muslimun, ya ku musulmi, a ughlab ala irsi, yanzu za a rinjayan akan gado na? Ya bana Abi Quhafa, ya kai dan Abu Quhafa, a fi kitabillahi tarisu abaka wala arisu abi? A cikin littafin Allah za gadi ubanka, ni ba zan gadi babana ba? Laqad ji'ita shay'an fariya, lalle ka je ma wani al'amari na kiran ƙarya. Afala amdin taraktum kitaballah, yanzu da gangan za ku bar littafin Allah? Wa nabastumuhu wara'a zuhurikum, yanzu da gangan za ku jefa littafin Allah bayan banku? Iz yaqul, lokacin da Allah yake cewa wa warisa Sulaimanu Dawuda, tace ga Allah yana cewa Sulaiman ya gadi Dawud a littafinsa, ku yi jifa da littafin Allah ku ce ba a gadon annabawa. Fatima Zahara ta ce, wa qala fi maqtassa min khabar Yahya, tace Allah ya ce daga abin da ya kissanta na labarin annabi Yahya salamu alaihi, ya ce fa habli min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali Yaqub. Tace ga Qur'ani yana faɗa da Allah ya ba da kissar labarin annabi Yahya dan Zakariya, lokacin da yake cewa ya Allah ka bani daga gunka majibinci wanda zai gade ni kuma ya gadi iyalan gidan Yaqub. Ga Allah na faɗa ana gadon annabawa, Dajjal ya tsaye ce ba a gadon annabawa. Take cewa wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'din fi kitabillah. Ga littafin Allah yana cewa ma'abuta zumunta sashen suka fi cancanta da sashe a littafin Allah. Ma'ana ma'abuta zumunta sashen suna gadon sashe. Ashe ni ba diyar manzon Allah bace? Ga Qur'ani na faɗa kuma kun tabbata, ku yi jiba da Qur'ani ku yi min hukuncin jahiliya. Tace wa qal yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu hadd al-unsiyayn. Allah yana muku wasiya a sha'anin ‘'ya'yanku, namiji yana da kwatankwacin rabon mace biyu da Allah ya raba gado. Tace duk da wannan gani ni diyar manzon Allah ce, ku ce wai ba a gadonsa, ba zan gade ba. Wa qal Fatima Zahara tace Allah ya ce in taraka khayran wasiyatu lil walidain wal aqrabin bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Tace Allah yana faɗa alqur'ani, idan mamaci ya bar wani alkhairi, in ya bar wata dukiya, yayi wasiya ga iyaye biyu da makusata da nagarta, yin haka haƙƙi ne ga masu taƙawa.
Fatima Zahara salamullahi alaiha tana cike da fushi, ta ce, wa za'antum alla khuzwata li, amma gashi kun za'ama wai bana da rabo, wala irsa min abi, kun za'ama wai babu ba zan gadi babana ba, wala rahima bainana, yanzu kun za'ama babu zumunta tsakanina da babana. Afa hassakumullahu bi aya akhraja abi minha? Shin tambaya nake maka Ababakarin, bani labari. Shin wannan aya ku kaɗai Allah yake magana da ku ya fidda babana? Am hal taqulun, ko za ku iya kawo hanzari ku ce, inna ahla millataini la yatawarasani. Ko za ku kawo hanzari ku ce ma'abota addinai mabambanta guda biyu ba sa gadon juna. Ku ce ai addinin Allah ya hana kafiri ya gadi musulmi. Awalastu ana wa abi min ahli milla wahida? Take tambayan su. Tace ashe da ni da babana ba bisa addini ɗaya muke ba? Bale ku kawo hanzarin cewa ba addinin mu guda ba, da haka ba zan gade shi ba. Am antum, tace koko ku ne a'lamu mafi ilimi bi khususil Qur'an, da abin da Qur'ani yake banta da shi, wannan hususiyya annabi ce, kun fi mu sani ne? Wa umumihi, ko kun fi mu ilimin abin da Qur'ani yake magana ta duka? Kuna tsammanin ni jahila ce ban san abin da nake yi ba? Kuna tsammanin kuna da wani ilimi na khususiyyan Qur'ani na abin da ke keɓe ga annabin rahama shi kaɗai ba da sauran musulman duniya ba, wanda kuka sani ni ban sani ba? Ko kuna tsammanin kun fi ni sanin umum ɗin Alƙur'ani min abi, daga babana manzan Allah, wa bin ammi, kun fi ɗan ammi na Imam Ali sanin hukunci na fiqhul islami? Wannan tambaya ba ta da amsa. Ba na tsammanin akwai wani mara kunya, kowane irin mara kunya ne duniya, da ya isa ya tashi gaban Fatima Zahara ya ce mata eh ya fi ta sanin Qur'ani, kawai ƙarya yake yi. Ban tsammanin akwai mara kunya duniya da ya isa ya cewa Fatima Zahara ya fi manzan Allah sanin Qur'ani ko ya fi Imam Ali sanin Qur'ani. Muhajir da Ansar na zaune take wannan huɗuba, zazzafa mai wuta, huɗuba fadakiya, wadda tana nan a cikin turasu ɗin mu, amma ba a karantawa, kamar babu ta, tana nan. Amma sadirai birjik kamar biredi ibada. A lokacin da ta kai wannan gaba, ta ce musu fadunakaha makhadumatan marhulatan. Yanzu tun da ka yi tsayin gwamen jaki ka ce ba na gadon babana, ga ka ga dukiyar, ga ka ga gonar, ga ka ga gadon, fadunakaha, ga ka ga shi, makhadumatan, taguwa mai akala, ja, marhulatan, taguwa mai sirdi, hau Abubakar tahi. Talqaka yawma khashrak, amma ka sani za ta haɗu da kai ranar kiyama. Fa ni'mal hakamullah, a wannan ranar madallan mai hukunci tsakanina da kai Allah. Wa za'imu Muhammad, a wannan ranar madallan wanda zai tsaya min in yi shari'a da kai gaban Allah akan zaluncin da kan min manzon Allah sallallahu alaihi. Wal maw'idul qiyama, ni da kai za mu haɗu da kai ran kiyama. Wa inda sa'a, a ranar kiyama, yakhsaru al mubtiluna, mabarnata irin ku za su yi asara ya Ababakarin, ka tafi da gadon. Wala yanfa'ukum istandamu, a wannan rana ko kun yi nadama ba zai amfane ku ba. Wa li kulli naba'in mustaqar, kowane labari Fatima ta ce tabbace ki. Wa sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani, man ya'tihi azabun yukhzi, da ni da kowane ne azabar da za ta walakantar da shi za ta zo ma. Wa yahillu alaihi azabun muqim, da ni da ku za ku san wane ne azaba ta tuttut wadda ba ta gusawa za ta sauka a kansa. Tafi ga gadon na barma. Wannan tana daga cikin huɗuba fadakiya wadda har yau ba mu yi da karatunta ba, zazzafan huɗuban da ɗiyar manzon Allah ta amayo a gaban mahdar ɗin muhajirin wal ansar. Za mu wasala wannan huɗuba insha Allah alfadakiya. Da wani ke cewa quli qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, inna qawli tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila.
أخوكم في الإسلام إسماعيل غربة يقول: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إلى اللقاء الجديد أحباب رسول الله، في أمان الله.